Wata sabuwa.
Ficewar mawaƙi Abubakar Sani Ɗan Hausa daga Kwankwasiyya ta yamutsa hazo. Shin auren Sadiya Haruna ya mutu ne? Hukumar ta ce fina-finai ta rufe gidajen gala saboda zuwan Ramadan.
Wata sabuwa.
Fatima Mai Zogale ta amarce da fitaccen mawaƙi Suleiman Malamix. A ranar Litinin ɗin da ta gabata ne aka ɗaura auren Fatima Mai Zogale tare da angonta fitaccen mawaƙi Suleiman a birnin tarayya Abuja. Mutane da dama daga sassan ƙasar nan ne suka bayyana farin cikin su tare da yi wa matashiyar fatan alheri. Rabilu Suleiman na daga cikin waɗanda suka bayyana murnar su ga fitacciyar matashiyar a Facebook. Fatan alheri yayi da fatan Allah ya ba da zaman lafiya. Ya ce masha Allah, Allah ya sanya alheri ya kuma ba da zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba kuma ta gari.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, gwamnatin Kano ta kafa kwamitin da zai tabbatar gidajen gala da wuraren wasanni sun rufe aiki har sai bayan watan Ramadan. Gwamnatin ƙarƙashin hukumar ta ce fina-finai ta sha alwashin yin hukunci mai tsauri ga duk wanda aka samu ya karya dokar. Cikin wata sanarwa da shugaban hukumar Abba Almustapha ya fitar, mai ɗauke da sa hannun kakakinsa Abdullahi Sani Suleiman a ranar Alhamis, ya ce kwamitin zai yi aiki ne ƙarƙashin jagorancin Malam Nasiru Shehu, kuma aikinsu shine tabbatar da rufe gidajen galar gaba ɗaya har sai an kammala ibadar azumi. A ƙarshe Almustapha ya yi kira ga ƙungiyar masu gidajen wasanni da ta sanya ido kan 'ya'yan ƙungiyar domin tabbatar da sun yi biyayya ga wannan sabon umarnin.
Wata sabuwa.
Shin auren Sadiya Haruna ya mutu ne? Wannan ita ce tambayar da masu bibiyar lamuran social media ke ta yi bayan ganin jarumar TikTok ɗin a Kano kuma tare da tsohon mijinta G-Fresh da amaryarsa Maryam. Tun da fari dai bidiyon shagalin auren G-Fresh ɗin ya fara tayar da ƙura bayan ganin Sadiya na jawabin maraba tare da kiran ango Kano State Malulu. Daga nan cece kuce ya ci gaba ganin Sadiya na ruwa da tsaki a shagalin bikin har da yi wa amarya kwalliya da yawo riƙe da hannun amarya da ango. Kazalika ganin Sadiya tare da tsohon mijinta kuma mahaifin 'yarta Khadija da G-Fresh ɗin a bikin birthday ɗin 'yar tata shi ma ya tada ƙura, har mutane suka fara tambayar cewa anya ko auren jarumar bai mutu ba. Idan ba manta ba, tun bayan mutuwar auren Sadiyan da G-Fresh suke bin juna da habaici da faɗace-faɗace, har ta kai Sadiya ta tsine G-Fresh ɗin a gaban Ka'aba lokacin da ta je Umara. Haka zalika haɗuwarsa a Kano lokacin bikin buɗe shagon 'yar TikTok Rahama Sa'idu shi ma ya tayar da ƙura bayan ganin G-Fresh ɗin na yi wa Sadiyar liƙi. To sai dai shirin nasu bai yi nisa ba aka sake jin kansu bayan ɓullar wani bidiyon tsiraicin namiji da su G-Fresh ɗin da Babiyana suka ce na sabon mijin Sadiyar ne. Haka zalika lokacin da G-Fresh ya bayyana zancen aurensa da Alpha Charles, sun sha jifan Sadiyar da zargin cewa tana yi wa auren maƙarƙashiya, lamarin da ya sake tayar da rigima tsakaninsu. Kwatsam ana haka ne kuma sai ga Sadiyar a bikin G-Fresh, shi ma kuma a shagalin birthday ɗin ɗiyarta, har ma ya mata kyautar ₦100,000. Wasu dai na ganin tsaffin ma'auratan na yin haka ne domin haɓaka sabbin shafukansu na TikTok da suka buɗe bayan kamfanin ya rufe shafukan nasa a baya-bayan nan.
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, ficewar mawaƙi Abubakar Sani Ɗan Hausa daga Kwankwasiyya ya bar baya da ƙura. A satin da ya gabata ne fitaccen mawaƙin ya bayyana ficewarsa daga tafiyar ta Kwankwasiyya. Cikin wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, mawaƙin ya bayyana cewa lokaci ya yi da ya kamata ya bar tafiyar ta Kwankwasiyya. Wannan lamari ya ja hankalin mutanen dandalin, musamman na gaba-gaba a harkar Kwankwasiyya Amana, duba da yadda ake ta samun fitattu a masana'antar na ficewa daga tafiyar. A satin da ya gabata ne Mustapha na Faraska shi ma ya bayyana ficewarsa daga tafiyar. 'Yan Kwankwasiyya da dama sun nuna rashin jin daɗin hakan, inda suke ganin ba su nuna halacci ba, musamman shi ɗan Hausa, inda suka ce ya amfana matuƙa da tsarin na Kannywood. Abubakar Dauda Nuhu sananne ne a tafiyar Kwankwasiyya musamman a Facebook, cewa ya yi mutanensu su daina zargin waɗanda suka sauya sheƙa, don kuwa Kwankwasiyya ba addini ba ce. Furta cewa ya bar tsarin na Kwankwasiyya, su sani cewa fa Kwankwasiyya ba fa addini ba ne ya zo da ita, da har idan wani daga ciki ya ce ya aje tafiyar ya bar ta, su riƙa zagi da cin mutuncin wanda ya ce ya bar tsarin, a cewarsa. Abubakar Fage kuwa fatan alkhairi ya, inda ya ce muna muka fatan alkhairi.
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, ramar tauraruwar Kannywood Hadiza Gabon na cigaba da ƙura a social media. Cece-kucen ya fara tun a makon da ya gabata lokacin da jarumar ta ɗora bidiyon ta a Instagram. Mutane da dama sun lura da irin ramar da jarumar ta ƙara yi a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, har wasu suka fara tunanin anya kuwa lafiya. A ƙarƙashin bidiyon farko da Gabon ɗin ta ɗora, wani mai suna Salele Isa cewa ya sa Hadiza an sha jiyar amai da gudawa an rami. Wata Habiba Idris ta ce makusantanta na Allah su bincika lafiya ƙalau take kuwa, wannan ramar ba ta lafiya ba ce. Haruna Idris ya ce gaskiya wanda ya baki shawarar ki wannan ramar bai kyauta miki ba. San baki kyau ba wallahi, sai ka ce mai ƙanjamau. An Sambo ya ce amma dai surgery kika ko kin fi kyau da ƙibarki. Duk da cewa Gabon ɗin bata tanka musu ba, ta ci gaba da ɗora bidiyoyin da waƙoƙin da ke nuna ko a jikinta da kuma 'yan sa ido su yi abin da zai fushe su.
Wata sabuwa.